Ala nabiyil karim. Alhazanmu da ke wannan gida, gidan Hajiya Zainab Nasare, Her Excellency, wayanda suka hito jirgi na huɗu, na biyat, da kuma official da ke wannan gidan, ga jagora kuma Amirul Hajj na wannan shekara tare da membobi nashi. Ga mun zo wannan gida domin mu iyar da saƙon da shugabanmu kuma gwamnanmu, gwamnan al'umma, gwamnan ku, gwamnan jihar Kebbi kuma jagoranmu, Comrade Dr. Alhaji Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya aiko mu. Na ɗaya, mai girma gwamna ya ce a zagaya a dibi alhazai ne, a dibi al'umma ce da yake jagoranci, a ga lahiyarsu, a ga halin da suke ciki, kuma ya musu barka da sallah. Kuma yana fatan an sauko Arfa lafiya, ibadar da aka yi Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, addu'o'in da aka yi, musamman addu'o'in da aka yi mai da shi da mai gida ne shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa, da kuma addu'o'i da aka wa jihar Kebbi, da addu'o'i da aka wa Najeriya, da addu'o'i da aka wa dukkan sauran shugabanni da ke cikin wannan gwamnati da Allah ya bamu. Mai girma gwamna yana ƙara godiya gare ku, Allah ya saka da alheri. Baya ga wannan addu'o'in da kuka yi, muna ƙara jin daɗi da yabawa, kuma wannan gida muna ƙara yaba mai bisa ga ɗa'a da biyayya da aka cimma. Ba mu cewa kun yi kowa, amma dai jaye da ku wajen ɗa'a da biyayya da mutunta sai an yi kama ana yi. Bayan wannan, muna kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala, in Allah ya yarda, zuwa jibi alhazanmu jirgi na farko za su fara tahiya. Kuma kamar yadda kowa ya gani, an fara rabon jikunoni na alhazai. Bi iznillahi ta'ala, gobe da jirgi na uku da na huɗu da na biyar duka kowa za a fara bashi jikunoninsu, domin kowa shi yi sa'in gwargwadon kayan ne ya naɗe ya kuma jira lokacin da za a kira. Bayan wannan, in kuna iya tunawa, mun yi magana akan jikunoni na alhazai. Kowane ma'aikaci jika nawa an ka ce za a bashi? Guda biyu. Kowace jika kilo nawa nawa an ka ce za a sa? 20. Kowace jika tana da kilo nawa? 20. To ta hannu ita kuma tana da kilo nawa? To mun zo yanzu yau an yi meeting a ƙarƙashin jagorancin Ambassador Ismail Yusuf Abba da hukumomi na ƙasar Saudi Arabia da kamfuna na jirage, duka an zauna an tattauna. Musamman an ba da misalai gare mu, mu alhazan jihar Kebbi, irin alheri wanda ya sauko gare mu na gwamna, na gwamnati. Na tabbatar da yau alhazanmu ko an shigo ruwan sallah na gwamna, na matan gwamna da sauransu. Kowa ya ansa, amma kowa alherin kowa ya taho. To a ci gaba da addu'a. To kun ga kusan jikunoninmu suna buƙatar a samu yadda ya kamata a yi. Allah a yi shi mana, da Allah a yi shi wannan, a yi shi. Shugabannin su jaye nasa hanya, a yi shi mana. Ba ka adawa zauna nan. So jama'a, baya ga wannan, jikunonin na yanzu yau cikin meeting da tsare-tsaren da aka yi, daga matsayin kilo 20-20 guda biyu, an mai da jikunonin nan kilo 23 uku guda biyu. Don haka wannan jajircewar da muke samu ta shugabanninmu, Allah ya saka musu da alheri. To jika hannu ita tana nan bisa matsayin kilo 8. Jama'a, ina so in kira gare ku, ga kaina, ga dukkan sauran 'yan uwa, ku sani tsari na hukumar ƙasar Saudi Arabia, tsari na hukumar jin daɗin alhazai, tsari na kamfunan jirage, tsari namu mu kanmu, domin wayan suna a jagorori da muka bi.
Ba wani alhaji guda ko wata hajiya da za ta iya wuce kilo 23 uku guda biyu. Kuma wayannan jikunoni kwana 2 kamin ka bar ƙasar da za a anshi jikan nan a auna ta, shi kenan. Sai Birnin Kebbi za ka ɗauki abinka. Jikanku ta hannu ba za ta wuce kilo 8 ba, kuma ita ma awa 7 kamin jirgi ya ɗauke ka za a anshi jikarka. Jama'a, ni annan to wallahi ku sani, rabin wagga, ba ma rabi ba, ɗaya bisa biyan na wagga, yan ka anshi jikarka ta hannu mai kilo 8, ba za a barka ka shiga bus da ita ba. Kowa ya gani ya shaida, wagga jikan leda gada kuwa gani, ka kasa abin da a cikinta kashi 5, ba za a barka ka shiga cikin jirgi da ita ba.
Babu goyo.
Don haka kuma masu harkar goyo, a sa a yi ciki a yi goyo, ko wani namiji ya ɗauki jalabiya guda 10 ya sa, ƙarshenta za ka je airport a hana mata ya. Kuma kar ku mance wannan abin Nusuk, kowa ya ga rigima da aka samu gare ta. To wayannan ƙa'idodin da akwai yanzu wajen awon kaya ya wannan. Masu sayan jika ta goyawa ko waɗanda ka tunanin su ɗauki har da hijabi guda 10 su sa, don Allah su yi haƙuri. Aƙalla dai duk dama da aka baka, Allah ya ruwa ma asiri ka samu. To mun zo mun yi ibada, mun samu mutuntawa ga gwamna da iyalai ne da waɗanda shugabanni. Kuna gani kusan mu goya alhaji ɗaya gaba ne, mu goya shi gaban mu ɗai abba mu yi don mu samu jin daɗin ku ba. Kuma ko goyo aka yi, wallahi mun shirya mu goya don alhaji ya samu cin nasara bisa ga irin kulawa da muka samu ta shugabanmu mai girma gwamna. Don Allah alhazai, ina kira gare ku, don Allah ina kira ga jagorori da shugabanni da ke nan, kowa shi ya hankuri ya hoke wannan ƙa'ida, domin ita ce alheri gare ku,